أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana mai albarka, wato ranar Juma'a. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da alkhairan da ke cikinta, kuma ya sanya mu cikin wa'inda yake karɓan kyawawan ayyukansu. Kai tsaye shirinmu na yau za mu kawo muku bayani ne akan yadda matakan da za a ɗauka a lalata sihiri, kuma mutum ya kare kansa daga maita mai kisa. Duk wata nau'in sihiri da waɗanda suke fama da matsala da suka shafi iska, to waɗannan matakan da za mu ambata idan mutum ya bi su, insha Allah idan sihiri ne zai lallace, idan iska ne da izinin Allah subhanahu wataala za su rabu da mutum ya samu lafiya. Sannan kuma idan yana a matsalar shi tana da alaƙa da maita, musamman maita ƙatila mai kisa. Muna nau'o'in maita kaman guda uku. Akwai ainul hasida, akwai ainul fasida, akwai ainul ƙatila. Ita ainul fasida ita ce wadda take sa lamuran mutum ya lallace ɓangaren kasuwancin shi, in aure ne ya rasa, in aure kike so miji ki rasa miji da sauransu. Ana ce ma irin wannan maitan ainul fasida. Akwai kuma ainul hasida. Wannan ain din nau'i ne na hasada. Hasada ne mutum yake ma in ya ga wani alkhairi sai ya ƙoƙarin ya zai ya yi destroying, ya lalata wannan alkhairin da yake samun ka, ko ya tsaida shi ko wani abu makamancin haka. Duk da cewa wa'annan abubuwan ba sa iya cutar da mutum sai da izinin Allah. Sannan akwai ainihin ƙatila, su ne waɗanda suke kashe mutum ko su sa mai cuta ya fara rashin lafiya, a yi magani, a yi magani a rasa. To da sihiri da jinnu da wayannan nau'in maita ɗin, wayannan matakan da za mu ambata yanzu idan ka ɗauke su ka yi amfani da su kamar yadda za mu yi bayani, insha Allah za a samu lafiya daga wannan matsaloli, za a samu kariya daga wayannan abubuwan da muka ambata. Amma kafin nan muna roƙo gare ku ‘yan uwa masu daraja, musamman wayanda ba su danna mana subscribe ba, da su duba da ƙasan wannan bidiyo za su ga subscribe da jan rubutu, sai su danna, sannan su danna alamun ƙararrawa domin su riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rashin yin haka yana iya sa mu yi shiri mai muhimmanci wanda zai amfane ka ba tare da ka gani ba. Sannan ku danna mana like domin ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da zaƙulo muku abubuwa da zai amfani al'umma gaba ɗaya. Kai tsaye, kamar yadda muka sani, matsaloli da yawa da mutane ke fama da shi a yau, za ka ji yana da alaƙa da sihiri ko jinnu ko ai. Kuma abin sai ƙaruwa yake. Mun faɗi dalilai na ƙaruwan sihiri, yawaitan insharar sihiri a cikin al'umma, mun faɗa a wasu bidiyo da muka gabata. So kai tsaye tunda matsala ce da take ƙara faɗi, take ƙara yawa, kuma wasu mutane ke wahala a kanta, su yi magani, su yi magani ya gagare su. To ga shawara na wayannan matakan da idan ka ɗauka ko ka gaya ma wani ya ɗauka, insha Allah za a samu lafiya da izinin Allah subhanahu. Mataki na farko shine duk wanda yake so ya lalata sihiri ko ya kare kansa daga in an masa sihiri ya kama sa, to ya kasance yana yawo da ƙaramin alƙur'ani a aljihunsa, in na mace ne a 'yan jakanta da take tafiya da su. Wanda a irin haka in kana son ka yi riƙa yawo da alƙur'ani duk da zaka je, to labudda zaka kiyaye alfarman alƙur'ani, sannan kuma zaka lizimci wato ko da yaushe ka kasance kana da alwala. Wannan shine matakin farko. Duk wanda ya ɗauki wannan matakin na farko da sauran matakan da za mu ambata, idan akwai sihiri a tare da shi zai lallace, sannan an masa ba zai kama ba, ko yana da wani matsala da take da alaƙa da maita ko abin da ya shafi hasada, duk ba za su yi tasiri a kan shi ba. Bayan ya yi wannan sai ya ɗauki mataki na biyu shi ma ya riƙe, shine wato karatun muta'awwazat, wato karatu na neman tsari. Ko da yaushe Duk sanda yake da wata dama, yake da faraga, ya lizamci karanta Suratul Falaq da Suratul Nas, da alwala ko babu alwala, kowane lokaci yana meye ne ya karanta Suratul Falaq da Nas. Suna bala'in lalata, suna matuƙar lalata sihiri, suna kuma matuƙan ba mutum kariya daga sharukan sihiri. Baya ga wannan mataki, ana son ya riƙa karanta Ayatul Kursi. Ya ɗauki ko da ko bayan sallan farilla ne, ya samar da wani lokaci na musamman ya karanta wani adadi da ya sauka na Ayatul Kursi, ya yawaita karatun Ayatul Kursi. Tana lalata sihiri kuma tana zama kariya daga sharrin mutum da aljani da dukkan abin halitta. Saboda haka mataki na uku shine yawan karatun Ayatul Kursi, ko bayan kowace sallah ko cikin sallolin dare, kowane lokaci ya riƙa yawaita karanta Ayatul Kursi adadin da ya sawwaka. Bayan nan akwai surori da ake ce musu kalaƙai, wato surori ne guda huɗu, su ma ya riƙa karanta su. Mun ambaci biyu a farko, amma su wannan sigan da ake son a riƙa karanta su ne musamman idan mutum zai kwanta bacci zai karanta su. Wa'innan surorin su ne Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad Allahu samad har zuwa ƙarshe, sai Suratul Falaq, sai Suratul Nas qul a'udhu birabbin nas, sai Suratul Kafirun qul ya ayyuhal kafirun. Wayannan surori guda huɗu musamman idan mutum zai kwanta bacci ya tabbatar da ya karanta su, ya tabbatar da ya karanta su kafin ya kwanta bacci. In ya tashi daga bacci ko bayan sallar asuba ya karanta su. To sai mataki na biyar shine ya riƙa sauraron kiran sallah, ko kuma idan zai yi sallah shi kaɗai ne to ya ɗan ɗaukaka sauti wanda na kusa da shi zai ji a lokacin da zai kira sallah ya yi sallah, wato lokacin da zai yi iƙama kenan, wato ya riƙa ɗan ɗaga murya in zai yi iƙama. Musamman mata da ba su cika sallan jam'i ba, suna sallah su kaɗai ne, an masu saboda rangwame da aka masu. To in kin zo sai ya zama na cewa dai yadda za ki jiyar da kanki, tunda mace ba a son muryanta ya fita waje. To sai mataki na shida shine aƙalla kullum ya karanta ayoyi 50 na Alƙur'ani. Ayoyi 50, ko da ko ƙananan surori ne zai harhaɗa su bashi aya 50, babu laifi. Misali ga wanda bai yi nisa da karatu ba kenan, ya dai tabbatar da kullum ya karanta aƙalla aya 50 na Alƙur'ani. Wanda ya ɗauki wa'innan matakan guda shida, to insha Allahu azim, bari mu ƙara maimaita, insha Allahu muna da tabbaci da yaƙini idan akwai sihiri a tare da shi sai ya lallace. Idan an masa sihiri ba zai kama ba, saboda ya samu irtiba'i da Allah, ya samu ya ɗamfaru da Allah. Karatun Alƙur'ani na ba mutum kusanci ga Allah, zama da alwala yana sa mutum ya samu kusanci ga Allah. So saboda haka yana yawan karatun Alƙur'ani. Yana Alƙur'ani mun sani mu'jiza ce babba kuma waraka ce ta kowace cuta. Kenan ko ma ba a gaya ma ba, in dai mutum ya riƙe wa'annan matakan da muka ambata, to fi ma labudda sihiri ba zai tasiri a kansa ba. In kuma an masa sai ya lallace. Aljani ba zai iya zama a jikinsa ba, idan yana nan sai ya bar shi. Tabbas tabbas da izinin Allah subhanahu wata'ala, in dai ka yi shi da yaƙini. Saboda haka duk waɗanda suke fama da matsalan wato jinnu da sauransu, ga aiki sassauƙa su riƙe. Bayan da za kana ɗauke da Alƙur'ani mai tsarki kuma kana girmama Alƙur'ani, jinnu ya zo ko tasiri ya zo har ya iya shiganka, ba zai yiwu ba. So ɗan uwa masu daraja, ina da tabbaci wannan abun idan aka ɗauka aka yi amfani da shi zai amfani jama'a. Don haka ne ma nake ba ku shawara ku yi sharing link na wannan bidiyo group group na WhatsApp da Facebook da sauran, saboda jama'a su amfana. Saboda akwai waɗanda suke fama da irin waɗannan wasu na masu barazanar rayuwarsu, wasu na ƙoƙarin su ga bayansu, wasu na son su mai da su baya, wasu ba sa son su ga farin cikinsu. Saboda haka a riƙe addu'a, insha Allah Allah ta'ala shine maganin komai, shine mai tsaya mana. Allahumma inni ad'uka ilayka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim wa asta'inu bika alaihim fakafini bima shi'ta wa anni shi'ta wa kaifa shi'ta bi haulika wa quwwatika ya arhamar rahimin. Duk wanda ya nufe mu da sharri ko ina yake, Allah ya maida masa da sharrinsa ga kansa, mu kuma Allah ya tsare mu, ya ƙara mana lafiya da tsawon rai. Da wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.